Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala, ubangijin al'arshi mai girma, wanda ya ba mu alar rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ba mu lokaci, ya haɗa mu a wannan masallaci na Albarkawa ke cikin garin Zaria a jihar Kaduna ta Najeriya. Mun haɗa cikin wannan masallaci domin gabatar da ainihin a makon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau rana ce ta biyar daga cikin ranakun wannan muhadarori da aka shirya su na sati ɗaya domin tunatar da mutane da faɗakar da mutane dangane da abin da ya shafi babban jakada, farin jakada, manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a wannan rana, alhamdulillahi, za a tattauna mana akan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, wanda ga manyan limamanmu na Ahlus sunnati wal jama'a sun haɗu a wannan guri. Wanda zai shugabanci wannan zama shine ainihin Professor Ahmad Ja'far Abdulmalik, kuma shine babban limamin masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Kaduna. Muna wa malam barka da zuwa, shi zai jagoranci wannan zaman. Malam, barka da zuwa. Sannan kuma ga ainihin Sheikh Ad-Doktor Imam Kabir Abubakar Asgar, wanda shi ma yana cikin manya-manyan limamanmu wato ainihin a wannan gari, kuma limami ne a masallacin Darul Hadith Salafiyya, limamin Juma'a, kuma darakta ne daga cikin daraktocin wato wannan ainihin Darul Hadith ta Salafiyya da ke ainihin nan Zaria, wanda shi ne zai gabatar da wannan maudu'i na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Yan uwa musulmi, Doktor, muna maka barka da zuwa, ahlan wa sahlan. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon saurare da kunnuwanmu, kuma zuciyarmu na halarci ba tare da ta tafi yawo ba. Muna roƙon Allah ta'ala abin da za a faɗa mana, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, kuma Allah ya sa ya zama mana wannan haɗuwan guzuri ne kuma na haɗuwa mai kyau da Allah subhanahu wata'ala, wato tun daga ranar da za mu mutu, Allah da ya sa mu rayuwa ta imani kuma mu wuce kan imani, ko mu haɗa da Allah da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ma wato ainihin Doktor Kabir Abubakar Asgar muwafaka da dacewa, Allah ya saita harshen shi domin gaya mana abin da yake shine daidai. Doktor, ba tare da tsawaitawa ba, zan gabatar da shugaban zama, Professor Ahmad Jafar Abdulmalik, domin wato ainihin ya ɗauki ragaman wato wannan zama gaba ɗaya. A Shekul Professor, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ألهمنا صوابا وجنبنا الأخطاء برحمتك أرحم الراحمين. أما بعد، يوم gaba, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar 21 ga watan Zulhijja, wata na 12, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443, daidai da tarihin miladiyan Annabi Isa 20 ga watan bakwai, wato shekara 2022. Wannan masallaci mai ɗimbin tarihi na sunna A cikin garin Zaria, wato masallacin Albarkawa. Allah ya ƙara ma wannan masallaci albarka da duk jama'an masallacin da unguwan. Allah shi ƙara ɗaukaka sunna. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Alkasim Amin ya gabatar, zaman da muka yi a yanzu zama ce ta munasabar wato kawo wata makala daga ɗaya daga cikin jigajigan malaman sunna. Ni ba zan ce a nan Zaria ba, domin wato in dai maganar sunna ce a ba wai jihar Kaduna ba, arewacin Najeriya, to gaskiya da ne Malam Muhammad Kabir yake asgar, ko mu a yanzu ya tashi a asgar a cikinmu. Da ne ake ce mashi asgar lokacin nan yana ƙarami, amma kuma ko da yake ƙarami a cikin manya, yaro ne da gari. Ƙwarai da gaske. To balle kuma a yanzu ya tashi a yaro ɗin ya zama babba, kuma Allah ya taimake shi ya mashi ta goma shi, ya haɗa mashi da arashi, baya ga garin sai ya bashi ruwan kaɗa garin a sha. Dr. Muhammad Kabir Aminu, yanzu ka tashi a hasgar, yanzu ka zama akbar, kuma shi ne wadda zai jagoranci wannan zama na ƙaddamar da wannan muhadara ta yau. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wato gaba ɗaya makon aka ware aka danƙa shi aka miƙa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya waɗanda suka yi tunanin tsara wannan mako sun yi zurfin tunani, sun kuma yi nisan tunani, sun kawo makon a daidai lokacin da aka fi tsananin buƙata. Mu kanmu musulmi a yanzu muka fi tsananin bukatan mu san wane ne manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin mun taso mana ta cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To muna faɗin haka sai ya zama wani mun saba da shi amma ba mu san shi ba. To ya kamata a sanar da mu. To sannan kuma waɗanda ba mu ba su kuma kullum ƙara haɓakanmu da muke yi, mu kuma mabiyansa ne, wato sai suka ƙara ƙyashin shi, suna ta neman wasu abubuwan da ba nashi ba su yaɓa mashi, su ɓata shi ko su nemi taɓa shi, wanda yake sai dai su taɓa kawunansu ba za su cin mashi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfinsu, ya wuce da saninsu. To da wannan ne za su iya gane kuransu da kuma ba daidai ɗinsu ba. Ba zan ci wato zaƙin abin da za a gabatar ba, wato maudu'in da malam zai gabatar mana, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Wannan ya jibinci rayuwarmu gaba ɗaya, wadda na san Malam Muhammad Kabir sai dai kai haƙuri. Maudu'in da aka baka an ɗauko shi an aje shi a inda ya dace, amma kuma inda aka yi maka ba daidai ba, an baka lokacin da ba zai iya isanka ka warware mana zare da abawa ba. Saboda haka za mu baka awa ɗaya na ka ba mu inda wato koyin da ya waje ba kanmu mu yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu san abin da ke wajibinmu. Domin tsawon karatun da aka yi ta yi na kwanaki 1, 2, 3, 4 har yau mun zo na 5 ɗin nan, kamar shimfiɗa ne na karatunka. Shimfiɗa ne don ana ta karantar a samu mu san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mene matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mene wani kariya Allah ya bashi, mene matsayin shi a wajen Allah. To yau mu kuma menene mu kuma menene mu kuma a matsayin shi a rayuwar mu. Dr. Muhammad Kabir Aminu, bismillah, kan in ɗauki lokaci, Allah shi maka jagora ya ba da ikon faɗa mana abin da yake daidai, mu kuma Allah ya buɗe kwakwalenmu mu fahimce ka da kyau, kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa abin da za ka faɗa mana ya amfane mu, mu samu ladan juna. Bismillah, Malam Muhammad Kabir. Allah ya samu dace.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan safiya ta ainihin wato ranar Laraba, wadda ita ce safiyar 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 20 ga watan Julai na shekarar miladiya ta 2022, a wannan masallaci na Albarkawa da ke cikin birnin Zaria, don gabatar da wannan ainihin wato tattaunawa a matashiyar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, aya ta 21 daga cikin suratu al-Ahzab. Ba tare da doguwar wato shimfiɗa ba, duba zuwa ga yanayin lokaci da kuma yanayin wato fuskoki da suke tare a nan da kuma muhimmancin lokacin waɗannan bayan Allah, zan tsunduma cikin abubuwan da nake ganin ya dace a tattauna a kansu a taƙaice akan wannan matashiya. Allah subhanahu wata'ala da yake faɗin cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wannan aya ta zo ne a cikin siyaƙin bayani game da yaƙin da aka sani da suna Ahzab ko Khandaq, ɗaya daga cikin yaƙoƙi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mubasharanta tsakanin shi da kafiran Makka, ko kuma a ce tsakanin shi da gayyar kafirai mabambanta waɗanda suka yi gamayya don ganin cewa sun farmaki garin Madina, cibiyar daular musulunci ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tunanin su wargaza wannan gari, su karkashe na kashewa, su kawo ƙarshen wannan daula. Nabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun sha wahala sosai a wannan yaƙi, kamar yadda Allah yake ba da labari, hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Lalle an jarabci mu'minai kuma an girgiza su girgizawa mai girma. Sun fuskanci haɗarin waɗannan kafirai da yawansu da shirinsu, ga kuma wasu 'yan cikin gida waɗanda su ne munafukai waɗanda suke taɗiye ƙafar musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi a wannan lokaci. Wannan kisa ce sananniya, tarihi na sananne. Shine sai Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika ya kasance a gare ku fi rasulillahi, a cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uswatun hasanatun, abun koyi kyakkyawa, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wannan abun koyi kyakkyawa yana wanzuwa ne ya tabbata ga wanda yake son gamuwa da Allah lami lafiya, da wanda yake son ranar alkiyama ya tsira. Allah ya ci gaba da cewa wa zakarallaha kathira, kuma ga wanda yake ambatan Allah da yawa. Wannan zance muka lura ya zo ne kaman a siyaki na ba da labari, wato abin da ake ce ma alkhabar, kaman ba insha'i ba ne, kaman ba umarni ne ko hani ba. Amma muka kalli yadda aka gwama shi da lafuza da ke ƙara mazance ƙarfi, ga lamun ga kuma qad, wanda dukkaninsu guda biyu ababen ƙara wa zance taukidi ne, da kuma abin da ke cikin magana na shagube da tankiya ga wanda ya ƙi yin wannan aikin na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce yana nuni zuwa ga cewa umarni ne mai ƙarfi, kamar yadda Ibnu Ashur yake faɗa a cikin tafsirinsa. Hakanan kuma muka kalli faɗin Allah da ya ce fi rasulillahi, asalin zancen da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance abun koyi ne gare ku. To amma me yasa aka saka lafazin harafin jarra na fi, cewa laqad kana lakum fi rasulillahi? Malamai suka ce abin da yasa aka yi haka Shine dan nuna wani salo na zance da ake ce mishi at-tajrid al-mufidu lil mubalagha. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai aka tsame dan nuni zuwa ga cewa an kai matuƙa wajen horonmu akan cewa shi ɗin dai shi kadai shine abun koyi. Kamar yadda mawaki yake cewa wa fir rahmani liddu'afa'i kafin, maimakon war rahmanu liddu'afa'i kafin. Allah ya wadaci mabukata ko masu rauni. Lafazin al'uswa ana iya karanta shi da dhamma uswa kamar yadda Asim ibn Abin Najud yake karantawa, ko kuma iswa kamar yadda jumhurul qurra su kuma suke karantawa. Al-Imam al-Qurtubi wa min qablihi Ibn Jarir suna cewa waɗannan duka lugha ce guda biyu fasihiya. Masu karanta shi da dhamma wannan suna yin lugha ce ta kaisawa, wato kamar shi Asim ɗin kenan. Sauran kuma masu cewa iswa wannan lahajar Quraish ce. Abinda ake nufi da al'uswatu, ‘yan uwa masu albarka, shine alqudwa, abun koyi, jagora wanda za a tasa shi gaba ana koyi da shi. Shine kamar a ce a larabci na zamani a ce annamuzaj, wato wani model, wani abin a kalla a kwaikwaya, abinda kowa zai ɗauki wato yayinsa da kwaikwayensa daga kan wannan abu. Babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne, namuzaji ne, shakhsiya ce yuta'assa biha. Dan haka sai Allah ya kawo wato wasu isharori, shine cewa wane ne zai iya wannan aikin na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fuskar da ya cancanta. Allah ya ce masu iya waɗannan su ne waɗanda suke fatan gamuwa da Allah lami lafiya. Wannan yana daga cikin siffofin mumine na ƙwarai, kamar yadda a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda duk yake son gamuwa da Allah lami lafiya, Allah yana son gamuwa da shi. Haka yazo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga sahabi Muawiya dan Abu Sufyan. Da haka za ga muminan ƙwarai suna yawaita wannan addu'a, fatan gamuwa da Allah. To ba faɗi a baka kaɗai ba, a aikace wanda duke fatan gamuwa da Allah lami lafiya, to hanyar da zai gamu da Allah lami lafiya ita ce sai ya dosa kwaikwayo da bibiyan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara da cewa kuma wanda yake yana fatan ya tsira a lahira ta hanyar imani da gasgata Allah maɗaukakin sarki da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin shari'ar Allah da gujewa ainihin ababen da Allah subhanahu wataala ya hana masa. Al-Imamu Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa ya ishara ga wata latifa game da lafazin yarju, cewa ana rubuta shi da salo guda biyu, ko dai a saka alif, wannan al-aliful yabisa a ƙarshen shi bayan wawu, ko kuma ba a saka ta. Ana saka ta ne idan ya zama fi'ilin yana da ishara zuwa ga fa'ili wanda yake jami'i, kamar anan liman kana yarjullaha, to mutane da yawa ake nufi, to sai a saka wawu, kama faɗin Allah qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju, to nan ma za ga an saka alif. Amma idan ana nufatarsa da mutum ɗaya ne, yace ba a sanya alif. Yace wannan magana ce ta huzzaqin nuhat waɗanda suka yi ishara zuwa gare ta. Malamai sun yi ƙoƙarin su ce wannan khitab ɗin, wannan maganar a cikin wannan ayar da wa Allah yake maganar nan. A nan zancen su ya kasu gida biyu. Wasu suna ganin maganar ana yin ta ne da munafukai, su ake jan hankalinsu, domin in ka kalli siyaƙin ayoyin ya zo ne akan magana da ya musu tankiya. Wasu kuma suka ce a'a, wannan magana da muminai ake kawai, domin gashi a ciki an yi ishara zuwa ga siffofin muminai cewa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir zuwa ƙarshen aya. Sannan suka ƙara cewa wannan umarni zuwa ga kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin wajibi ne ko mustahabbi?
Sun yi zantuka kala uku a nan wajen. Zance na farko cewa kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne har sai an samu dalilin da ya nuna saɓanin haka. Wasu kuma suka juya magana cewa kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mustahabbi ne har sai an samu dalilin da ya nuni zuwa ga wajabci. Magana ta uku, wadda ita ce mafi tsayuwa a tsaka-tsaki, shine cewa kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amuran addini wajibi ne, kwaikwayo da shi kuma akan al'amuran rayuwa mustahabbi ne. Wannan su ne maganganu guda uku da malamai suka yi a wannan gaba, kamar yadda Abu Abdullahi Al-Qurtubi yake ishara zuwa gare su a cikin tafsirinsa. Shi kwaikwayo suka ce iri biyu ne, al'uswa nau'ani, akwai hasanatun, akwai sayyi'a. Al'uswatul hasana shine kyakkyawan koyi wanda ake da mutanen kirki, mutanen ƙwarai, su ne annabawa da sahabbai da waliyai da hujjufai da jagorori na ƙwarai. Ana kwaikwayo da su a kyakkyawan ayyukansu da ɗabi'arsu da kyakkyawan tunaninsu. Da haka zaka ga Allah subhanahu ta'ala ya ishara zuwa ga Annabi Ibrahim, shi ma ana kwaikwayo da shi, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, da ire-irensu. Hakanan Allah subhanahu ta'ala da ya jero annabawa gaba ɗaya sai ya nuni da zuwa ga ayi koyi da su gaba ɗaya. Ulaika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Da haka ana koyi ne da mutanen kirki sai a samu kyakkyawan koyi. Waɗanda kuma suke koyi da waɗanda ba mutanen kirki ba suna yin mummunan koyi kenan, shine al-uswatu as-sayyi'a. Allah ka tsare mu. A har ila yau malamai suka ƙara da cewa mujarradin ƙin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana lazimta mummunan koyi da waninsa ne. Domin ita ce sirar kafirai tun daga na farkon su, su ne kafiran Makka da waɗanda suka biyo bayansu akan wannan ɓata, zaka ga suna guje ma kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani cike yake da bayanai akan wato yaba wa kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wato zargi akan guje ma kwaikwayo da shi. Abin lura a nan shine lafazin shi kwaikwayo din da at-ta'assi bihi sallallahu alaihi wasallama yana da faɗi fiye da lafazin wato da'a. Yi annabi sallallahu alaihi wasallama da'a tana takaituwa ne akan abin da ya umarni da shi ai biyayya, abin da ya hani a kansa a guje masa, kamar yadda yake faɗa cewa ma amartukum bihi fa'atuhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu. Abinda duk na umarce ku ku aikata shi iyayenku, abin da ko na hane ku to ku guje mishi gabaki ɗaya. Kaga wannan shine nitaq, shine iya wato faɗin batu game da umarni da hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan aka ce at-ta'assi ko al-uswa to yafi haka faɗi, yana nufin bibiya da ƙwaƙudba da naciya wajen bin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya. Kamar da za mu ji misalai daga wasu cikin magabata yadda suke faɗaɗa al'amarin kwaikwayo da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama. Kafin mu je ga kan wasu magabata, bari mu fara da ishara zuwa ga shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya fahimtar da shi wannan umarni na Allah madaukakin sarki cewa ai koyi da shi ne koyi mai faɗi akan kusan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da al-Imamu Abu Dawud ya ruwaito da shi da al-Imamu Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da Ibn Hibbana a cikin As-Sahih ɗinsa, Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wani sahabi mai suna Uthman ibn Maz'un radiyallahu anhu tankiya akan cewa shi wannan sahabi yana daga cikin sahabbai waɗanda suke da ƙoƙari sosai wajen bauta, wajen azumi da sallar dare da karatun alƙur'ani da makamantansu. To sai yayi nufin zai ƙi yin aure, zai koma ya kama wuri ya zauna ya ta salati, kwatankwacin abin da masu bauta a addinin Kiristanci suke yi, wanda Allah ya zarga da cewa wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin wannan niyya ta wannan sahabi, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, ya Uthman ibn Maz'un, kai Usmanu dan Maz'un, amma laka fiya uswa, kai baka kwaikwayo da ni ne? Baka ganin ni ina da iyali, ina azumi kuma ina shan ruwa, ina sallah kuma ina bacci? Innar ruhbaniyata lam tuktab alaina. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa irin wannan ibadar ta ibada ziryan babu kula da sauran al'amuran rayuwa, mu musulmi Allah bai wajabta mana ita ba. A ga wannan hadisin na nuni zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana fassara mana wannan zance na Allah Ubangiji subhanahu wataala, umarni ne ga dukkanin musulmai cewa su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin rayuwarsa. Domin a cikin abin da Uthman dan Maz'un yayi niyyar yi, akwai abin da ibada ne, akwai abin da mu'amala ne. A ciki akwai azumi, akwai sallar dare, kaga ibadoji ne. A ciki akwai aure, kaga mu'amala ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkula sai ya ce masa, amalaka fiya uswa, kai ba ka kwaikwayo da ni? Har ila yau al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin musnadinsa, wa min qablihi Abu Dawud at-Tayalisi a cikin nashi musnadin, haka al-Imam an-Nasa'i, Abu Abdurrahman a cikin As-Sunan al-Kubra, dukkaninsu sun ruwaito wata kissa ta wani sahabi mai suna Ubaida ibn Khalaf radiyallahu anhu. Wannan sahabi wani matashi ne dan kwalisa, ya shigo garin Madina, shigowar sama kenan kamar yadda kissa take a cikin littafin Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal. Ya zo ya musulunta a ƙauyensu, ya zo ya cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina cikin tafiya sai na ji an taɓa kafaɗata ta baya. In waiga, ya ce fa idza ana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina waigawa sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mini, ya Abdullah, kai bawan Allah, irfa idharaka, kaɗan ɗage wandanka mana, fa innahu anqa wa atqa. Ɗage wandan zai fiye maka tsafta, wa atqa kuma zai fi baka dama ka samu takawa ga Allah subhanahu wataala. Sai na ce, ya Rasulullah, innaha jubbatun malha. Haba manzon Allah, ai ba wata sutura ce mai tsada ba, wannan wata 'yar alkyabba ce kawai ta farin alwayu, wato koda ya zuba a ƙasa ina ganin kamar ba zai ja ne girman kai ba, don sutura ba irin ta manyan attajirai ce za su sa mutum girman kai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amma laka fiya uswa, kai ba za ka yi koyi da ni ba? Yace fa nazartu, sai na kalli kafafun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa idza idharuhu nisfu saq. Shi sai na ga ashe shi kwarjallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iya rabin kafa ne. Irin wannan wanda na ustazai, to shine asalin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yafi ka dinga tuna amalaka fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uswa, kai da kake ƙoƙarin sai ka kai wandanka ya taba ƙasa ko ya taba haɓa takalminka, kana ganin bari dai a ɗan sirka, ana ustazanci, ana ɗan taba gayu ko thumma amanu thumma kafaru. To ka dinga tuna fa malaka amalaka fiya uswa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wannan sahabi nashi. A babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama jagora ne abun koyi, uba ne ga wannan al'umma, ga duk duniya. Aiko shi rahama ce ga talikai ga baki ɗaya, mutanensu da aljanu da dabbobi. Babu wata halitta da ta kwana a duniyan nan sai dai zama ta ci alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A baya ta ci alfarmarsa, a nan gaba za ta ci, a nan duniya ne, a taron alkiyama ne, hatta waɗanda suka yi kaba'ira suka ɗaukar wa kansu ta'annati, Allah subhanahu ta'ala ya yi nufin ya azabtar da su, za su ci moriyar ainihin wato falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cetonsa. Kai hatta kafirai waɗanda suka mutu ba su imani ba, za su ci moriyar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen arangwanta musu tsananin azaba da Allah yake musu. Allah ka tsare mu. Da haka ina ganin babu laifi ne mana ishara zuwa ga wasu hadisai akalla guda biyu ko uku wanda suke nuni zuwa ga wato falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar girmansa a matsayinsa na abun koyi. A cikin hadisin al-Imamu al-Bukhari da Muslim, wanda sahabi Abu Huraira, Allah ubangiji ya ƙara masa yadda, ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi yake cewa kwatankwaci na da kwatankwacin sauran annabawa kaman kwatankwacin mutum ne ya gina gida ya kyautata shi, fa ahsanahu wa ajmala, ya kyautata wannan ginin, ya gyara shi, ya mishi duk finishing da ake buƙata. Yace illa mawdi'i labina, Sai aka bar wani wuri na tubali ƙwaya ɗaya ba a saka ba. Yace fatafa bihin nasu, sai mutane suna ta kewaye gidan nan suna kalla, yana ba su mamaki da al'ajabi, suna ganin irin kyakkyawan ginin, sai suna cewa ina ma da a cike wannan wajen. Wa yaquluna, suna cewa halla wudi'at hadhihi labina mawdi'aha, yo me ya hana a sanya wannan ragowar bulo a cike inda ya ba da giɓin nan? Da an yi haka da gidan nan ya cika kyan shi baki ɗaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ne wannan cikon bulo din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikon cikamakin annabawa wanda ya cike ragowar ayyukansu, al'amarinsu ya zama cikakke. Hakanan a cikin riwaya wadda al-Imamu Abu Dawuda da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito har ila yau daga sahabi Abu Huraira, Allah ubangiji ya kara masa yadda, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ana lakum bi manzilatil walidi, ni a wajen ku ya ku sahabbai, ya ku musulmai, ya ku tawagar al'ummata, kamar matsayin mahaifi ne wanda yake tsaye akan 'ya'yansa, ya kai ya kawo, ya samo musu abinci, ya ba su ainihin kulawa ta tarbiyya, ya biya musu kuɗin makaranta, ya kula da tarbiyyarsu ta rayuwarsu da kiwon lafiyarsu. In ba su da lafiya ya kama bacci, ya kasa bacci, yadda ka san dai mahaifa suna gogoriyo akan ɗiyansu. Nabi ya ce to ni kamar mahaifi nake a wajenku. A cikin hadisin da ya bayani akan wato alistinja, amfani da ruwa wajen tsarki. Don haka zaka ga al-Imamu Abu Abdullahi al-Bukhari rahmatullahi alaihi a cikin as-sahih ɗinsa ya ba da wani babi mai ban sha'awa, wanda babin zai iya mana khulasan duk wannan abin da ake tattaunawa, da yake cewa babu al-iqtida bi af'alin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke bayani akan koyi da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari sai kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ba da labarin cewa da ya kasance yana sanya zobe na zinariya, to da ya sanya kowa sai ya ɗauki zoben nan kawai shi ma ya saka. Wata rana kawai sai aka yi masa wahayi cewa wannan sutura zoben zinariya a sutura ce na qaumun la khalaqa lahum, mutanen da ba sa sa ran samun wani abu a lahira. Sai annabi ya cire zoben nan sai ya wurgi da shi. Da sahabbai suka ga haka kowa shi ma sai ya cire nashi ya wurgi da shi. Kaga wato su suna tafiya ne kawai akan kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yayi su yi, me ya bari su bari. In sun ga yana kuka su yi kuka, in sun ga yana murna su yi murna, in sun ga yana bacci su yi bacci, in ya farka su farka, in ya ci su ci. Duk abin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi shi suke yi. Wato suna gasgata faɗin Allah, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Al-Imamu Ibn Hajarin yayi dogon sharhi akan wannan babi, mahalli ba zai ba da ai tattaunawa akai ba. Sai mu iya sawwaga wata tambaya cewa wai akan meye za a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, fimal uswa, akan menene da menene za a yi koyin nan? Wannan koyi shumuliya yake ɗauka akan komai, komai da za ka iya tunaninsa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne a kansa. Amma babu laifi a lissafa wasu wato mahallai masu muhimmanci da za su faɗakar da mu akan wuraren da ake koyin. Na farko, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da alaƙarsa da Allah Ubangijinsa wajen wato bautar Allah da sanin darajar Ubangiji. Sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa sanin Allah maɗaukakin sarki, ya fi kowa girmama Allah Ubangijinsa, ya fi kowa komawa ga Allah Ubangijinsa wajen addu'arsa da bautarsa da neman ainihin wato agajinsa. Sannan yadda yake da ikhlasin bauta ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, da yadda yake ƙoƙarin ya ga cewa Allah kaɗai ya burge, da yadda yake ƙoƙarin ya ga yayi godiya ga ni'imar da Allah ya masa, da kuma yadda yake ɗayauta bauta ga Allah. Wannan kusan a ce shine babi mafi girma na abin da bawa zai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a cikin tauhidinsa, a cikin ɗayauta Allah, sannan a cikin rayuwarsa ta ibada wadda take ƙari akan ibada ta farilla, ayyuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin su Na sallar dare, na azumin nafila, na kyauta da sadaka, na tilawa alƙur'ani, na ainihin wato guje ma a saɓa wa dokar Allah, da kuma babi na rayuwarsa da iyalinsa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da iyalansa, matansa da 'ya'yansa da barori a gidansa, da irin hulɗar da ya yi da su ta girmamawa da kawaici da haƙuri da dangana da kau da kai da kyautatawa, abin da ya kai har Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ba tare da mubalaga ba yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ashja'an nasi wa ajwadan nasi wa ahsanan nasi khuluqa. Nabi sallallahu alaihi wasallama yafi kowa jarunta, yafi kowa dauriya, yafi kowa kyakkyawan hali, yafi kowa halin kyauta. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da iyalan shi rayuwa ta alasan barka. Surukan shi ba su kuka da shi ba, iyalan shi ba su kuka da shi ba, mata da 'ya'ya, ma'aikatan gidan shi wato almajirai da bararrun bayi ba su kuka da shi ba. Ka duba dai kissa irin ta wannan bawan Allah cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid dan Haritha, wannan bararren bawa wanda asalin shi bawa ne ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Ta bayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi, manzo Allah ya ainihin wato ci gaba da rayuwa da shi. Iyayen shi suka ji labarin cewa gashi can a Makka yana bauta, da baban shi da amminsa suka ɗabo kuɗi mai tarin yawa suka taho da suna za su ‘yanta ɗansu su mai da shi. Suka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Muhammad, mun ji labarin cewa ɗanmu na ƙarƙashin wato tarnaƙin bauta a ƙarƙashinka, shine muka zo ka faɗi duk abin da kake so za mu fanshe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana nuna muku abin da ya fi haka sauƙi ba? Suka ce, me ya fi haka sauƙi? Ya ce, in kira shi, idan ya zaɓe ku ku tafi da shi, ba na son ko ƙwandalar ku, idan kuma ya zaɓe ni ku ban mini shi. Mahaifi kaga ai ba zai taɓa taraddudi akan wannan, ah to ai wannan ai sauƙi ne sosai. Ɗanka da ka rene shi aka zo wasu mayaka suka raba ka da shi bayan shekaru, ka ji labarin ga inda yake, ka zo ka biya kuɗi, kana shirye da ka biya duk abin da za a yi demanding, kuma mai an san kuɗin ya ce baya son ko kwandala, kawai a baiwa yaron zaɓi. Ai ba za ka yi taraddudi ba, kai ka san kai zai zaɓa, kai mahaifinsa. Da haka suka ce to ai wannan alheri ne. Aka kira wannan bawan Allah Zaidu, aka ce to wa kake so? Zaidu ne ko Haritha din? Zaidu ko? Wa kake so? Annabi ya ce mishi ga iyayenka nan, idan kana son tafiya tare da su ka je, na sahale maka. Idan kuma kana son ka zauna da ni, ka zauna da ni, na ‘yanta ka. Zaidu ya kalli iyayen shi ne ce ku yi haƙuri baba, amma na zaɓi wannan bawan Allah, saboda iya zama na da shi na ga alkhairin da ban taɓa ganin mutumin da ke da alkhairi irin nashi ba. Wannan fa tun kafin ma annabta kenan aka yi shi, tun kafin annabta aka yi wannan. To mutumin da ke da irin wannan halayyan wanda ɗan wani zai zaɓe shi akan iyayensa, ka kusan babu mutum irin shi. To haka Aisha radiyallahu anha, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukan mishi da aya cewa a ba su zaɓi su matan, bayan wani ɗan ɗabi'a na mata da ya biyo baya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ɓata mishi rai, suka yi mishi ainihin abin da mata suka saba yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Aisha yake cewa to Allah ya ce a ba ku zaɓi, ko zaman aure a bisa yadda kuka tarar da gidan nan yau akwai gobe babu, a bisa zaman haƙuri, ko kuma wanda ba ta zama haƙuri ba ta faɗa a ba ta mutu'atu talaq, a sallame ta. Da haka ina baki shawara ki je ki shawara da iyayenki, karki saurin yanke hukunci. Ta ce haba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu a kanka ne sai na yi shawara da wani? Ta ce wallahi na zaɓe ka, ba sai na yi shawara da kowa ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna zaman mutuntawa tsakanin shi da mutanen da suke kasan shi. Jiba irin girmamawa da ya ma wannan baiwa Allah wadda ta rasu cikin dare, wadda aka ce tana share masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban mutum irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce wata wadda ba a ma san sunanta ba. Allah luba Ibn Hajarin ya gama iya zakakurancin shi ya ce ba a san sunanta ba. Ba a ma san sunanta ba saboda ba ta da muhimmanci a cikin mutane. Tana shara ne kawai ga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana aka wayi gari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga bai ganta ba. Sai ce ina baiwa Allah da ke mana shara? Aka ce ai ta mutu jiya da daddare. Yace a halla azantumuni, Me hana aje a taso ne in zo ne mata jana'iza? Aka ce ai an ga ba wata muhimmiyar baiwa ce a cikin bayi na Allah a cikin wannan gari ba, aka ga babu buƙatar sai an sanar da kai. Ma'ana ana sanar da manya ne manya-manyan jana'izoji ko? To sai annabi ya ce a dulluni ala qabriha, ku je mu je a gwada mun kabarinta. Ma'ana duk da sun yi mata kamar a ce sun so su mata abin nan, a su mata, ban so in ce sun mata bakin ciki ko kalmar ba ta da daɗi, amma dai sun so su nuna kawai ba sai annabi ya mata sallah ba, amma Allah ya ba ta falala sai da annabi bi ta har kabarin ta ya mata sallah. Sannan kuma ya ce duk mutanen da ke makabartan nan sun samu falalar Allah ya haskaka musu kabarbaran saboda sallar da ne wannan baiwa Allah. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake hulɗa da mutane na kusa da shi cikin iyalai da surukai da waɗanda suke kusa da shi. Wani babi mai girma daga cikin babukan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam shine a cikin akhlaq ɗinsa. An yi wata tattaunawa da matashiyar wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk abin da Allah ya ce mishi azim to ya tabbata azimu din ne. Allah da kanshi ya ce lalle kai wallahi kana kan ɗabi'a wata ke mai girma. Za ka ɗaga ba sai na tsawaita akan wannan ba. Haka nan wajen tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dauriyarsa da kunyarsa da aka ce kamar kunyar ya budurwa wadda ba ta iya fitowa cikin mutane, da amanarsa, duk irin gwagwarmayar da yake da kafirai a Makka don su musulunta, kuma shine babban wato amintacce, shine wurin ajiyarsu. Randa zai bar Makka zuwa Madina don hijira, gashi dai gudu zai yi, suna neman shi su kama shi ko su kashe shi ko su hana shi fita. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Amma fa sai da ya rarraba duka amanoninsu da ke hannun shi. Ya ce wa Sayyidina Ali, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan dukiyar ta su wane ne a mayan musu, wannan dubu kaza na wane ne, duk suna hannunsa. The same mutane da suke neman ina ma su halaka shi, amma kuma dukiyoyinsu na hannun shi saboda sun san amanarsa. Shi yasa ainihin wato mawaƙi Amiru Shu'ara yake cewa laqibtumuhu aminal qaumi fi sigharin wa mal aminu ala qaumin bimuttaham. Salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. Dan haka za mu ga cewa kowane irin mutum a cikin manya yana iya shahara da wani hali na kirki. Wani a ce ya shahara da jarinta, wani ya shahara da kyauta, wani ya shahara da fasaha, wani ya shahara da arziki, wani ya shahara da farin jini. Amma babu wani mutum da za a ce dukkan siffofin kamala na shaharan mutane akan kirki sun haɗu akan shi kuma sun zauna daidai wa daida sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kam komai duk wani abu da za ka yi tunani na halin kirki da halin ƙwarai da halin Allah san barka, to sun haɗu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma da shaidar masoya da maƙiya tun da can har zuwa yanzu ba a yi irinsa ba. Allah bai halicci wata halitta cikin bayinsa da ya yi mata kamala irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hakanan idan muka kalli Allah subhanahu ta'ala da ya tashi shirya wannan manzo nashi dan ya zama cikakken abun koyi, sai Allah ya bashi dama duk wani mauƙifi daga cikin mawaƙif na rayuwa sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kanshi a cikin wannan mauƙifi, dan ya zama in an tashi koyi da shi din kar a samu wani gibi, kar a samu wani gibi. Ma'ana ya rayu a matsayin ɗa, a matsayin maraya, a matsayin yaron wani, a matsayin mai gidan wasu, a matsayin jagora. Ya rayu rayuwa ta talauci da buƙata, wata rana kuma arziki ya zo. Ya rayu rayuwa a tsakankanin masoya da makiya, ya zauna da masu ƙaunarsa da masu masa makirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure, ya auras, ya ci bashi, an bashi bashi, ya bayar da kyauta, an yi masa kyauta, ya yi tafiye-tafiye, ya yi zaman gida, matansa a gidansa sun taɓa ɓata mashi rai, ya yi raha, ya yi ainihin wato a fushi. Duk wani mawuƙifi daga cikin mawaƙif na rayuwa sai da Allah ya bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya rayu irin wannan rayuwa. Saboda duk sanda irin wannan yanayin ya bujuro sai a koma cikin daftarin tarihinsa a ga yaya ya mu'amalanci wannan mawqifin. Babu abin da za a lalaba kuma sai an samu. Yayin da dukkanin sauran wasu manya ababen koyi to za a iya laluba wani wuri sai a tarar babu wannan abin a cikin nasu.
Alal misali, Annabi Isa alaihi salam, kaga babu shafuka ko babukan aure a cikin rayuwarsa, bai yi aure ba. Annabi Dawud da Sulaiman babu talauci a cikin shafukan rayuwarsu, mawadata ne, sarakuna. Duk wani wanda ka ɗaga haka zaka tarar. Da haka in kana talaka, babu da ka koyi da Annabi Sulaiman, tunda shi bai taɓa zama cikin talauci ba. Kaga mokibinsa, wato motorcade ɗinsa, ba abun wasa bane, da akwai mutane da aljanu da tsuntsaye duka a cikin mokibinsa. To kaga wannan sai masu wadata ne za su yi koyi da shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa talauci, har a dinga saka dutse a cikin, ana ɗaurewa a ciki saboda cikin ya rage kuka. Kuma an kawo masa dukiya mai yawa, an ga yayi da ita, yayi ta rabawa ta ƙare. Kaga masu kuɗi su ga yadda annabi yake da dukiya, talakawa su ga yadda yake mu'amalantar talauci. Ina fata mun gane. Mata sun ɓata masa rai a gidansa, da haka masu aure su ga yaya yake yi da mata sun ɓata masa rai. Sannan yayi tafiya, yayi zaman gida, ya je yaƙi, ya je aikin haji, yayi sulhu, yayi mu'ahada da kafirai, ya zauna da munafukai, ya zauna da sahabbai, ya zauna da ainihin makwabta, ya zauna a garin da garinsu ne, ya zauna a garin da bakunta ya je. Duk waɗannan mawaƙif ɗin suna nan a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana duk mawqifin da ya bijiro maka sai ka duba ka ga yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci wannan ainihin wato mawqifi ɗin. Abubuwan da suna da yawa, suna da yawa, ba kamar yadda malami na ya faɗi, Professor Ahmad Jafar Abdul Malik, wannan mawqifin ya fi ƙarfi na gaskiya, ya fi ƙarfin lokacin, ya fi ƙarfin yanayin, wallahu musta'an. Idan muka tsallaka kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne aljilul awwal, wato tawaga al'umma ta farko da suka rayu da shi, suka yi koyi da shi, za mu ga yadda suka saki jiki, suka sakankance wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu laifi a buga misali da tafarki da rayuwar wasu daga cikinsu. Mutum na farko da zai zo maka a cikin zakira shine Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu. Wannan bawan Allah cikin sahabbai, Abdullahi dan Umar, ya shahara game da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai ta kawo babban ɗalibinsa Nafi' al-Madini radiyallahu anhu yana cewa, kamar yadda al-Imamu al-Hakim ya rawaito a cikin littafinsa Mustadrak al-Sahihaini da al-Imamu Abu Nu'aym a cikin Ma'rifatus Sahaba, cewa law nazarta ila Ibn Umar, da zaka kalli Abdullahi dan Umar, wa ta'assihi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da irin yadda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi kulli harakatihi, a dukkan motsin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la qulta inna hadha rajulun majnun. Ce wallahi sai ka ce wannan mutumin mahaukaci ne. Saboda tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin kamar ko ya dan samu dan tabuwar hankali, domin in ya zo wani wuri inda ya san cewa a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a halin tafiya ya tsaya, ya sauka akan dabbarsa, ya biya buƙata ta bawali, to Abdullahi dan Umar ko baya jin fitsari, in ya wajen sai ya tsaya, sai ya sauka, sai ya je ya tsuguna. Haka yake yin wannan abun. Aka mishi tambaya ma wani lokaci baya ba da amsa da zancen shi, kawai sai dai ya ce na dai gaya muku ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito tambayar da su Amru dan Dinar suka yi masa, cewa mutum ne ya zo aikin hajji da iyalansa, ya zo ya yi ɗawafi, kafin ya Safa da Marwa ko zai iya kusantan iyalansa? Kawai sai ya ce to Annabi dai sallallahu alaihi wasallama ya zo aikin haji, ya zo da iyalansa, ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa. Ya ce ku ba za ku koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Suka wuce suka je gun Jabiru, suka sake tambayarsa. Jabiru shi ma ya ƙara ba su irin wannan amsa. Abdullahi dan Umar haka yake yin abubuwansa. Aka sake tambayan shi cewa ya Abdullahi Ibn Umar, idan mutum yana halin tafiya ko zai dinga yin nafilfili in yana kasaru? Ya ce to ni dai na yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tafiya ba ɗaya ba ba biyu ba, ban taɓa ganin shi yana yin nafila ba in banda raka'atul fajri da wutri. Ya sake cewa amalakum fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama uswa, wai ku ba kwa koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Wannan ma yana cikin Bukhari da Muslim. Hakanan ainihin wato ya taɓa tafiya tare da wani bawan Allah mai suna Sa'id ibn Yasar. Suna cikin tafiya sai wannan bawan Allah ya tsaya, ya sauka daga kan abun hawansa, ya yi wuturi kafin asubahi ta yi. Sai Abdullahi dan Umar ya ga ya bar shi a baya. Can da ya riske shi sai ya ce mashi me ka tsaya yi ne? Sai ya ce wa Abdullahi dan Umar ai na sauka ne na yi wuturi. Ya ce kai baka koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Shi in yana tafiya ba sai ya sauka akan abun hawansa ba yake yin wuturi, akan abun hawansa yake yin wuturi.
Wannan ita ce misali kaɗan daga cikin sirar Abdullahi dan Umar dangane da kaiwa matuƙa wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da horo game da koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Haka nan Anas dan Malik radiyallahu anhu, an san Anas yadda ya kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekaru 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya a Madina, iyakacin shekarun da Anas yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima kenan. Shine yake bada labari yake cewa wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci. A cikin wannan abinci an ainihin wato sanya kabewa. Kabewa wannan da ka sani kamar a ce fate ne irin namu na zage-zage misali, ko wani abinci makamancin haka. Yace sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsitsintan kabewan nan yana cinyewa. Yace daga nan na ji ina matuƙar ƙaunar kabewa. Ma'ana hatta abinci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, to haka suke ƙaunar abincin. Haka nan Jabiru dan Abdullah, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda da wasu wurare. Jabiru dan Abdullah yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa madalla da kunu a matsayin shi na mahaɗin abinci. Kamar yadda Aisha ta ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya shigo gida yake cewa a gidan nan akwai wani abinci? Suka ce babu komai sai kunu. Yace to ai kuma madalla da kunu a matsayin shi na abinci. Jabiru ya ce daga nan na zama mayan kunu. Kaga dai ai kunu ana ganin abincin talaka ne ko? Shi sa Alqadi Iyad ma yake cewa wannan hadisin na nuni zuwa ga umarni ne game da al-iqtisadu fi ta'am. In zaka ci abinci ka ci na talaka, ba sai ka ci mai yawa ko mai nauyi a cikinka ko wanda zai baka wahala ko zaka kashe kuɗi da yawa ba. Duk da ke Imam Nawawi ya ce a wannan mabda'in a ɗauke shi a wasu hadisai, amma dai wannan yabo ne kawai ga kunu. Wallahu alam, tattauna tasu ta malamai. Almuhim, daga nan Jabiru kawai je yana son kunu. In suka ga sutura a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ta suke so. In suka ga irin abincin da yake ci, irin shi suke so. In suka ga irin salon da yake rayuwa, irin salon suke so. Haka nan Aisha radiyallahu anha, wani mutum ya taso takanas daga Makka ya zo ya same ta a Madina bayan Rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ni dai yanzu haka na riga ma na saki matata, ina so ne kawai na dage wajen bauta Allah kawai, kuma ina tunanin ma zan je a mana dandaka kan na sake jin sha'awa. Sai Aisha take ce mashi la taf'al, kar ka sake kai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya rayuwa. Kaji kaji yayi aure, yayi sallar dare, yayi azumi, yayi bacci, yayi kaza, yayi kaza. Kamar yadda al-Imam Ahmad ya ruwaito, sai ta ja wannan aya take ce masa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haka nan Ibnu Abbas radiyallahu anhu, shi ma aka mishi fatawa akan wato mutum idan yawa matar shi ya ce ya haramta matar shi ga kansa, shin wannan menene matsayin wannan? Sai ya ce ai wannan rantsuwa ce, yaminun yukaffiru anha, rantsuwa ce da zai mata kafara. Sai ya sake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haka wata rana Abdullahi dan Abbas yana dawafi a Ka'aba tare da Muawiya dan Abu Sufyan radiyallahu anil jami'. To sai ya ga Muawiya yana taba kowace kusurwa daga cikin kusurwoyin Ka'aba. Sai ya ce wa Muawiya, lokacin Muawiya yana halifa, ya ce mishi me yasa kake taba kowace kusurwa daga cikin kusurwoyin Ka'aban nan? Sai ya ce saboda babu wata kusurwa daga cikin kusurwoyin Ka'aba da za ta zama abin ƙauracewa. Sai ce to ni dai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taba wuri kaza ne da wuri kaza, guda biyu kawai yake tabawa ba duka ba. Yace kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daga nan sai Muawiya ya ce sadaqata, kai gaskiya, ya daina taba in ba rukunul yamani da inda Hajar al-Aswad yake ba. Waɗannan duka misalai ne daga cikin sirar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda suke da wato kaiwa matuƙa wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka lura a jumlace, biyayya ta kai ga kwaikwayon ya kai ga a cikin ibada ne, da cikin mu'amala, da cikin ɗabi'a, da cikin duk wani salo na rayuwa wanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai. Idan mutum yana so ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana buƙatan wasu anasir guda uku, ya samu wasu siffofi guda uku za su taimaka mashi ƙwarai wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Unsuri na farko shine at-ta'zim, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin girmamawa tana sa kaga cewa abin girmamawar naka to zaka amince da duk abin da yake yi. Zaka wajibi ne ka zama kai musulmi kana da kallon girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewa babu sa'an shi a cikin mutane, a cikin shugabanni ko malamai ko sarakuna ko a'imma Iyaye ko duk wani wanda ke gaba da kai, to ba sa'an manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ta yadda a lokacin da ya zama umarni da hannun wani ko ɗabi'a da salon wani sun bambanta da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka ji shayin aja na kowaye kai riko da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai kuma al-mahabbatul khalisa, tsantsar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ƙauna tana haifar da kwaikwayo a abin nan tilqa'iyyan. Da zaran ka ƙaunaci wani bawa, to ba za ka san sanda za ka fara kwaikwayonsa ba. Za mu ga haka a rayuwar mutane, cewa duk wasu mutane suna da waɗanda suke koyi da su, za ga suna ƙaunar waɗanda suke koyi da su ɗin nan. Ka kalla a kowane sakta na rayuwa, za ka ga akwai wani jagora wanda mutanen da ke cikin wannan harka suna koyi da shi, suna saka kalar hularsa, suna yin sutura irin suturar da yake sawa, suna kwaikwayon irin maganarsa. Ko akwai waɗanda ma a garin da jagoransu ya yi aure can suke zuwa duka su dinga yin aure, irin sana'ar da yake ita za su yi, irin abincin da yake ci shi suke so, irin makarantar da ya kai 'ya'yansa su ma nan suke so su kai 'ya'yansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne ka kaunace shi ƙauna wato take khalisa, wadda babu wani miss a cikinta. Abu na uku da kake buƙata shine ma'rifatun bis sunan was siyar, sanin tarihi da sunna din ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan yana nufin dole sai an koma an karanta, an koya, an zauna a gaban malamai, an yi nazari, an yi bincike, an zaƙulo duk abin da ke da alaƙa da tarihi da rayuwa da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan malaman musulunci sun riga sun gama tare da duk abin da ake buƙata. Ba muhalli ne na aita ambatan littattafan da tuwasan bayanan ba, musamman duba zuwa ga cewa lokaci ya fara hararar tattaunawar tamu. To wannan ita ce muƙaddimar wannan tattaunawa insha Allah. Kuma gashi lokacin ya riga ya ƙure. Ina ganin bari in takaita kawai asalin tattaunawan zuwa wasu waƙafat, wasu ababen darussa da za mu iya cirewa daga aya. Abu na farko shine wannan aya asali ne babba, aslun azimun fil iqtida'i bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asali ne babba, wato manazarta ce babba game da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ga cewa an danganta koyin da shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wata siffa cikin siffofinsa ba. Ba a ce koyi da sallarsa kawai, ko koyi da jihadinsa kawai, ko koyi da halittarsa kaɗai ba, koyi da komai wanda ya nuna shumuliya. Sannan kuma muna iya cewa daga wannan aya ɗa'a ga annabawa ga baki ɗayansu da ɗa'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a keɓance wani abu ne da shari'a ta umarce mu da shi, kamar da Allah yake cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Sannan mun ji cewa kuma shi a ta'assi kwaikwayo din yafi faɗi fiye da ɗa'a da biyayya. Sannan ɗa'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin lawazim na imani, saboda Allah ya ce sai wanda yake fatan gamuwa da Allah, wannan kuma mu'mine ne kaɗai suke wannan fata. Sannan ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da zai samu maka da ƙaunar Allah, wato ba kai ka ƙaunaci Allah ba, Allah ya ƙaunace ka, wanda shine muhimmi. Ba matsalar ka bace kai ka ƙaunaci Allah, matsalar ka shin Allah ya ƙaunace ka? Da kamar da Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. To wannan yuhibbukumullahu din samuwar ta shine abin nema. Sannan dan adam a ɗabi'ance yana da buƙata zuwa ga jagora, alƙudwa. Dan adam bai rayuwa babu jagora, amma Allah ya yi mutane a cikinsu akwai jagorori, akwai mabiya. Kuma tilqa'iyan mu musulmi wanda Allah ya ce mu bi a matsayin jagoran mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi masa biyayya da ɗaukan shi a matsayin jagora shine tsira ga wannan al'umma, kamar da al'umma farko ta tsira saboda ta yi haka. Al'ummar da ba ita ba kuma za mu ga kowace al'umma da gwargwadon percentage na koyinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukan shi a matsayin jagora, da gwargwadon nasararsu, da gwargwadon kuma gazawarsu, gwargwadon taɓewar da za su yi a duniya da lahira. Don haka in mutum bai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to kai tsaye kamar ya buɗe wa kanshi ƙofa ne ta taɓewa.
Ko dai idan yana koyi da son zuciyarsa, ko yana koyi da shedan, ko yana koyi da wani akasin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un malamin sa ne ko shugabansa ne ko shehinsa ko makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama abun koyi ne saboda yana da kamala ta kowace fuska. Allah ya tsara shi da kamala ta kowace fuska, wanda duk ba shi ba da wannan kamala. Da haka wanda duk ba shi ba, ba shi da cikakkiyar ahaliya ta ai koyi da shi, sai dai ai koyi da shi da gwargwadon koyin da yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana nuni zuwa ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba wata halitta ba ne. Shi yasa zai yi ai koyi da shi din. Da ba dan adam ba ne ba za a iya koyi da shi ba, dan ba zai irin abubuwa na dan adam ba da za a iya kwaikwaya. Da haka malamai suka ce lalle wannan tana nuni zuwa ga cewa dan adam ne, kuma yana nuni zuwa ga saukin da Allah ya mana a cikin addinin nan, sai ya aiko wanda za a iya koyi da shi din. Da haka za ka ga duk abin da aka ce ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki babu abin da zai gagara. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sanin cewa Allah ya turo shi dan ai koyi da shi, sai zama yana ɗaukan abubuwa masu sauƙi wanda za a iya koyi da shi. Har yake ake cewa ma duk abin da aka gabatar mashi guda biyu sai ya zaɓi mafi sauƙi. Duk abin da ya ga zai ba da wahala sai ya guje mashi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Hatta abin da zai yi yana ganin ibada ne sai ya fasa dan kada a sha wahala. In ya fara sallar dare ya ga an taru ya daina, ya ce kada ku sha wahala. Za ga yana yawan faɗan cewa laula an ashukka ala ummati, ba dan kan na tsananta wa al'ummata ba, ya ce ma takhallaftu an sariyatin, da ban taɓa zama wata runduna ta tafi ba. Amma tunda ya zauna aka tafi, yana cewa za a iya yin haka. Laula ana shuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, da na ce a dinga aswaki kullum. Laula ana shuka ala ummati la amartuhum bi hadhihi salati hadhihi sa'ata, da na ce a dinga sallar isha ƙarfe 12 na dare ko makamancin sa, da ba dan kana tsananta ba. Har wasu malamai suka ce hatta layya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da rago, tare da cewa raƙumi yafi falala, yayi ne dan kowa ya iya samu yayi, dan rago yafi arha kuɗi ko misali, magana wasu malamai ne. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yake bin sauƙi dan ainihin wato al'umma su iya dacewa da kwaikwayon shi din. Sannan in muka kalli a yadda ya dinga tankiya ma wasu, yayi tankiya ma Mu'adh dan Jabal, ya ce innaka fattanun ya Mu'adh, kana so ka hana mutane zuwa sallar asubahi ne ko sallar isha'i amin ko? An kawo mishi karan wani limami haka, ya ce ka dinga karanta sura kaza da sura kaza. Yace duk wanda zai yi limanci ya takaita, in zai sallah shi kadai ya tsawaita, duk dan mutane su samu sauƙi. Yace aure mai sauƙi na sadaki ya fi albarka. Yace kaza, ya ce kaza, duk maganganun shi dan sauƙaƙa wa rayuwar mutane suna nan a mabfusa fi dawawinus sunna. Ya sake cewa bashiru wala tu'assiru, ku dinga zama masu bishara, kar ku zama masu kuntatawa mutane. Yassiru wala tu'assiru, ku zama masu sauƙi, kar ku kuntatawa mutane. Yace ma sha da hadha dina ahadun illa galabu, ba wanda zai tsananta addinin nan sai addinin nan ya galabace shi. Khudhu min al'amali ma tutiquna, ga sanan dai duka dan a ji saukin iya koyi da shi din. Salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. To ina ganin barin cike wannan tattaunawa da wata magana wadda ke irin da ake cewa za a iya rubuta ta da ruwan zinare inda zai yiwu. Maganan wani malami ne, al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi alaihi, a cikin littafin sa mai suna al-Akhlaq was-Siyar. Ibn Hazm yake cewa bayan da ya gama faɗan falsafar halaye da ɗabi'u da yadda ya kamata a yi koyi da mutane da yadda ya kamata a riƙe ɗabi'u na gari, sai ya dunkule ya ce kai duk aba wannan zancen. Ya ce man arada khairal akhirati wa adlas sirati wal ihtiwa'a ala mahasinil akhlaqi kulliha wa istihqaq al fada'ili bi asriha falyaqtadi bi Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal yasta'mil akhlaqahu wa siyarahu ma amkana. Ibn Hazm yake cewa duk wanda yake sai ya samu alkhairi a lahira, ya kuma daidaita a rayuwarsa da ɗabi'arsa a duniya, ya kuma zama ya yi riko da dukkanin kyawawan halaye ga baki ɗayansu, kuma ya cancanci dukkanin falaloli gaba ɗayansu, ya ce duk mai son haka to ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin, kuma kai riko da halayensa da ɗabi'arsa Iyakar iyawarka. Haka Ibn Hazm yake faɗa a cikin wancan littafi nashi mai suna Al-Akhlaqu Was-Siyar. Babu shakka wannan magana ce da ta dunkule duk abin da zaka iya faɗa game da wannan matashiya. Don haka ina ƙara maimaita maganar malamina Professor Ahmad Jafar Abdul Malik, Allah ya saka mashi alkhairi, cewa wannan maudu'i yayi faɗi da yawa, kuma wannan mai magana yayi karanta da yayi irin wannan tattaunawar ba dan Allah ya kaddara na samu wannan damar ba kinina ba ne aikin, kuma yanayin lokacin ba shi wadatarwa. Amma dai watakila a cikin wannan alƙadarin da muka ambata ya zama akwai nuni da ishara zuwa ga cewa an samu ɗan abin da za a iya riƙewa matsayin guziri na ainihin wato talaka, bida'atun musja, wato ɗan ƙanƙanin abu da mutum dai ba a ce ba shi da komai akan sanin wato matashiyar wannan aya da abin lura game da ita ba. ‘Yan uwa masu albarka, kana cika ku da dogon surutu. Larabawa suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina ganin lalle ya kamata in tsaya anan kafin na fara tufka da warwara ko na fara in ina na rasa mai zan ci. Ina godiya ƙwarai ga Allah subhanahu wataala da ya bani damar haɗuwa da waɗannan fuskoki a wannan mahalli a kuma kan irin wannan turba ta gwada ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tattaunawa akan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan abin farin ciki ne ga dukkan mai rayuwa ya samu wannan damar. Godiya ga Allah a farko da ƙarshe, sannan godiya kuma ga 'yan uwa da suka shirya wannan tattaunawa kuma suka ga dacewa su gayyato mutum mai rauni iri na dan nayi musharaka akai. Ina musu godiya ƙwarai, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma zan ambaci wani babban malami, shine wato Dr. Hassan Abdulhamid Al-Bukhari. Limami ne a masallacin harami na Makka kuma malami a jami'a ta Ummul Qura. Na saurari wata muhadararsa da wannan matashiyar kuma na ci moriyarta sosai a cikin wannan tattaunawa da muka yi. Amma sanda aka bani maudu'in na rasa ta wai ta ina zan fara ne. Garin zakure zakure na sai na ci karo da wannan muhadara, sai da na saurare ta na maimaita akalla sau 5. Awa ɗaya ce ya tattauna akan mas'alar, kuma tana nan a YouTube, kowa zai iya saurarar ta. Sannan kuma godiya ta musamman ga malamina kuma babana Malam Ahmad Jafar Abdul Malik, tunda na ga sunan shi a cikin jeren giyar masu halarta wannan wajen, kuma shine ma shugaban zaman ta lokacin gabana ke faɗuwa, kuma har yanzu sai naga kamar zan sake maimaita samina ce ta masters ko PhD, wanda in na gama za a yi ta cewa to nan me yasa ka ce kaza, waye baka damar ka ce kaza, da kuma sauran yan uwa malamai masu karantarwa, malamai masu da'awa, limamai, alarammomi, yan uwa na ɗalibai, sauran mahalarta duka ina mana fatan alkhairi da fatan yadda Allah ya haɗa mu a nan, Allah kuma ya haɗa fuskokinmu ƙarƙashin tutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙarƙashin cetonsa, ƙarƙashin rahamar Allah madaukakin sarki. Ina addu'a ta musamman ga malamanmu da suka shuɗe da iyayenmu gaba ɗaya da sauran musulmai, Allah ya gafarta musu gabaki ɗayansu, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihatu. هذا كلام قيم من الرجل القيم, kuma qad utiyal qausu bariha. Hakika wato an kai bayani gidan inda ta dace. Malam babba ne a Darul Hadith Salafiyya, kuma gashi Allah ta'ala ya sa ya zo yayi mana awa ɗaya daidai, bai gaskiya bai ƙetare ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma awa ɗayan nan wato Allah kaɗai ya san wato ƙimarsa. Awa ɗaya ne, amma kuma tunda ana magana ne akan shakhsiya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, awoyi ne masu yawa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Akwai tambaya da wani bawan Allah ya rubuto, yana son malam ya masa bayanin yanayin sallah abin hawansa, inda annabi ya yi sallah abin hawansa. To ban san ko wannan munasabar zai dace a yi bayanin ba ko da kaɗan. Malam inda ya ga in ya ga zai iya mai bayani, yana iya mai koda a taƙaice.
In ra'aita zalik.
Assalamu alaikum warahmatullah. To abinda hadisan suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan sallah ta kama shi, musamman ta nafila, yana kan abun hawa baya tsayawa, wato baya sauka daga kan abun hawan. Kawai dai yakan fuskanci alƙibla daidai sanda zai fara sallah, sai ya kabbaran harama. Daga nan kuma sai ya juya ya ci gaba tafiya inda ya sa gaba. Sannan yana yin ima'i ne wajen ruku'u da sujuda, yakan duka da kansa wajen ruku'u, ya ƙara dukawa fiye da haka wajen sujuda. Dama kuma na filfilin da yake yi, kamar da muka ji, guda biyu ne kawai a halin tafiya, su ne sallar wutiri kafin fitowa alfijir da kuma raka'atul fajiri bayan fitowa alfijir. Wallahu alam.
Sanallahu ilaikum. Bayan haka, kafin in miƙa takarda ga shugaban wannan zama, Professor Ahmad Jafar Abdulmalik, Allah ya ƙara tsare shi. Wato ina son amfani da wannan dama in gaya mana cewa kamar yadda malai dinga kawo mana misalai, duka waɗannan bayan Allah duk an ga yadda suka rayu suka ƙare. Sahabban annabi gabaki ɗaya sun ci nasara duniya kuma sun ci nasara lahira a sababiyan sun bi manzan Allah sau da ƙafa. Hakanan almajiransu, hakanan almajiran almajiransu. To kuma ba abin da zai ba mu cin nasara da ɗaukaka da izza a duniyan nan da kuma samun aljanna a lahira sai mun yi koyi dai da wannan farin jakada, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka nan mun ji sai mu kiyaye, mun kiyaye sai mu je mu yi aiki, kuma mu nufaci Allah da aikin. Allah ya taimake mu. Idan Allah kai mu gobe, Sheikh Khidir Ibrahim Kaura, babban malamin mu na hadisi, shine gobe zai zo ya tattauna mana akan maudu'in fabima rahmatin min Allah linta lahum. Shine za a tattauna mana insha Allah. Wanda zai zama shugaban wannan zama shine shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Nura Zubairu Dambo, shi zai ainihin shugabanci zaman. Sannan mai gabatarwa shine Imam Murtala ya Musa, Allah Ubangiji ya kara masa ɗaukaka. Idan Allah kai mu gobe, jajibarin karkarewa ne gobe. Gaskiya waɗannan muhadarori, wato kishin manzan Allah ya sa in dai ba wani uzuri ne mai ƙarfin gaske ba, ya kamata a ce mutum yana zuwa shi, domin wallahi yana ƙara imani ƙwarai da gaske, yana ƙara imani ba ƙarami ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Daga ƙarshe zan mai da wannan abin magana zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Professor Ahmad Jafar Abdulmalik domin ya karkare mana zaman kuma ya rufe. Muna fatan Dr. Kabir Abubakar Asgar, Allah maɗaukin sarki ya kyautata maka, ya saka maka da alkhairi, kuma Ubangiji ya amfanar, ya ƙara amfanar da al'umma da ilimin da Allah ya baka, kuma zurriyanka Allah ya musu albarka, kuma Allah ta'ala ya sa wato ainihin mu ƙarishe lafiya, mu haɗu da Allah lafiya. A Sheikh Ahmad Jafar, fa tafaddal mashkura. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah. Yan uwa, wato na tsima, na tsima, iya tsima. Ban sani ba ko kila kuma Dr. Muhammad Kabir Aminu kuma ya tsima ku. Kuma wannan zai tabbatar muku da abin da na faɗa kafin a soma muhadara ɗin. Dama na ce muku kada in ci zaƙin muhadara ɗin. Amma sai dai sai na gaba sai na fahimci cewa ashe ma ni da wato ina cin tuwon yau ne da miyan jiya. A to da na ce muku da an ce mashi Asgar ne saboda yaro ne a cikin manya, amma yana da gari, saboda haka abokin tafiyansu ne. Na ce yanzu ya girma, ya zama har ma ruwan kaɗa garin ma yana da shi. Ashe ya wuce nan wurin, yanzu ba ma ruwan ba, har ma yana da zuman tarfawa akan garin. Allah ya saka da alkhairi. Dr. Muhammad Kabir yana ɗaya daga cikin waɗanda da nike malaminsu, amma yanzu fa shi yana ce muku yanzu shine malamin nawa gaskiya, kuma na jin daɗin haka, domin wannan ya nuna man cewa alhamdulillah rayuwa na yi nasara. Allah ya bani khalifofi, ɗalibai na sun zama malamai na, abinda nake so kenan.
Wa kam abin kada ala bibnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adnanu. Mun da muke duk wani wanda yake uba abin da yake fata kenan. Kamar yadda shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam kabilar Adnan ta samu ɗaukaka da Allah ya bata ɗa tankan da dubu, tankan da miliyan, tankan da alam gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tsawon makon nan guda za mu ƙarar da shi game da tattauna hasa'is nashi da shama'il nashi, wadda ke har mu yi magama ba za mu iya isa ƙololuwan fada'il nashi ba, sai dai mu taɓa abin da za mu taɓa mu yi mu tashi mu tafi. Kuma hakika wato wannan silsila na muhadara da ake ta gabatarwa, ya ku yan uwa musulmi, kada mu zo mu halarta mu zauna mu saurara mu tafi mu bar shi, ko kuma mu tafi a nan wurin inda muka ɗauka a nan za mu bar shi. Da wannan ma ne nake wato roƙo, kira tare da roƙo tun daga limamin wannan masallaci har zuwa sauran mataimakan shi da jami'an da suka tsara waɗannan zama, su taimake mu waɗannan kalmomi masu tsada da suka fito daga cikin malamai wanda sai da suka je suka nutsa a cikin ummahatul kutub da asfar, suka fitar suka hada suka zo suka kawo mana. To ya kasance wato sun yi mana abu guda biyu. Dukkan waɗannan muhadarar nan su haɗa shi su fitar mana da shi a bidiyo da audio, wadda za mu koma ya zama mana abokin hira, abokin rayuwa. Sannan kuma a yi inscripting ɗin waɗannan abubuwa da aka malamai suka yi, waɗanda kuma suka haɗo shi a matsayin muhadara karɓa, a samu a fitar da wallafa littafi guda da sunan Usbu'ur Rasul fi Masjid Albarkawa Al-Mubarak. Na tabbatar idan aka yi, akwai wato masu aikin da za su iya fitarwa, waɗanda suke ma'aikatan jarida ne, waɗanda suke dama aikinsu kenan su tsara da na rubuce da na magance da na kallo. Sannan kuma akwai masu zuciya da ko ba su da ko ba masu ƙarfi, masu zuciya wanda za su ba da abin da za a kai a buga domin mutane al'umma su amfana. Ina kuma kira tare da roƙo cewa irin wannan mako ɗin kada ya kasance daga shi shikenan sai kuma wata shekara ko kuma wasu shekaru. A riƙa yi ana zaburar da mu, ana kwaɗaitar da mu, ana tunatar da mu. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma abokin aiki na wato Dr. Muhammad Kabir Aminu da alkhairi, wadda ya zo ya ɗora akan abin da abokan aikin shi, 'yan uwan shi kamar su Malam Muhammad Bello Jafar da su abokin aiki na Dr. Jamil Abdulkadir suka yi, da kuma limamin ASD da dokta na Kano da suka zo suka gabatar da abin da suka yi mashi shimfiɗa, ya zo ya ɗora mana a kai. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka mashi da alkhairi, da shi da su ɗin duk da suka yi shimfiɗa, shi kuma ya zo ya ɗaure ya gaba ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Jagororin da suka tsara wannan abin, Allah ya biya su. Ba zan ƙara kalma ko ƙwara ɗaya ba akan wato jawabin liman, zan bar shi ya zo shi yayi da kanshi insha Allah don ya rufe zaman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ai wata yarinya tana karatu, ai tana kallon Sunna TV. Ta ce man, "Baba, mai karatun nan na ƙarshe, ni gilas ɗin shi kawai nake so ka karɓo man." Wannan bawan Allah Dr. Muhammad Kabir Amin, wadda ake mashi lakabi da Asgar. Kamar yadda Profesa ya bayani, abokan karatun shi suka sa mashi haka. Ɗan ƙanƙanin jiki yake da shi da, amma kaga yanzu ya fara ƙiba. To alhamdulillah, na san shi kamar wajen shekara 25 baya. Ina karantarwa a Haya Islam, kuma bai bar Haya Islam ma ba sai da ya rubuta musu littafi wadda kusan yanzu makarantu na wannan mustawa ɗin suna amfani da shi akan adabi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi kuma shugaban zama wannan dama tare muka tashi, shi ma duk da gajarta na bai kai ni ba da, amma dai kun san lakcara ne, limami ne, ya kirkiri makaranta, kuma darakta ne a ƙungiyan taimakon marayu na tun farfarko ɗin nan. Soja ne ma, ya zauna a NDA ko? To alhamdulillahi, kuma dama shi ma ba dama. To duka da wadda ya gabatar da karatun Dr. Muhammad Kabir Amin, da shi kuma Profesa da ya shugabanci zaman, da sauran malaman da suka halarto mu duka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka masu da alkhairi bisa ga lokacin da suka bada domin su gabatar mana da wannan karatu. Ina so in ɗan yanki wani hanzari. A kwanakin baya har zuwa jiya, Imamu da'awa muna ta kiran shi da kawai man Shu'aibu, man Shu'aibu. To astaghfirullah, dakta ne. Dakta ne, Dr. Shu'aib. Don haka nan kawai muke kiran shi tsura. Allah ya saka da alkhairi. A madadin jama'an wannan masallaci, manyanmu da yaranmu, da mutanen wannan anguwa, wasu ma sun ce in ƙara, da mutanen Zaria ga baki ɗaya, wasu ma sun ce in ƙara, da mutanen jihar Kaduna ga baki ɗaya ma wasu suka ce ma in wuce haka. To da mutanen Najeriya ga baki ɗaya, muna gabatar da godiya da addu'a ga Dr. Muhammad Kabir Amin da shugaban zama Professor Ahmad Jafar Abdulmalik. Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya sanya ladan wannan aikin alkhairi da suka gabatar a mizanin alkhairi nasu da na iyayensu da namu iyayen da sauran jama'an musulmi gabaki ɗaya. Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma muna roƙon nan gaba ma in an sake ƙwanƙwasawa ƙofa, to su ce ƙofa a buɗe yake. Allah ya saka da alkhairi kamar yadda suka zo nan lafiya. Shi dakta bai cika zuwa nan ba, to amma dai shi profesa dama wannan ɗan gida ne. To kamar yadda dai kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Da masu karatun da masu sauraron karatun duka, Allah ya saka mana da alkhairi. Rabbana la tuzigh qulubana ay ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.